Wannan shiri da za ku kalla an ba shi matakin PG, wato ma'ana yara su kalla bisa jagorancin iyaye.
Alhaji, ɗan riƙe shi gana hakan na zuwa.
To.
Dan dame shi. To, riƙe shi a kakaja, ina zuwa. Yawa, ɗago shi muga. Yawwa, kaga abin da nake zato kenan dama. Kaga a tsaye haka 25 ne, a haka kuma 50. Alhaji, waje fa yayi. In dai da dama a biya kuɗin nan.
Dahuru, na ga waje ya yi min. Malam Isa, waje ya yi.
Masha Allah.
Zan baka ₦2,500,000 lakadan.
Haba, Alhaji, ai kai kanka ka san wurin nan ya fi haka.
Baban Abdullah, ina son za mu yi magana.
Haba Mariya, ba kya gani muna tare da baki ne dan Allah? Ki bari in gama da su mana, in ya so duk abin da zaki gaya min sai ki kira ni.
Ai ba maganar in bari ku gama ba ce, ni kawai ka zo za mu yi magana.
Malam Isa, ko mu fita daga waje mu jira ka, in ka gama da iyalinka, in ya so sai ka zo ka same mu.
A, ku jira ni, bara in je in gama da ita sai in zo in same ku. Ku dan jira ni da Allah. Ku bari kawai, bara ina zuwa da Allah.
Shi sai ka fito. Alhaji, gidan nan fa yayi. Kuma idan ka sayi wajen nan ka ne da riba. Kuma maganin kuɗi da kake yi, idan ya ga madarar kuɗin ruwan kuɗin a ƙasa zai rage.
Gaskiya ne.
Eh.
Wai malam, dama da gaske kake maganar sayar da rabin gidan nan?
Mariya, tun da kike kin taɓa ganin na zo miki da zance makamancin irin wannan? Baki ji abin da Hausawa suka ce ba? Idan matsi ya matse ka, ka matsi kadararka. Yaron nan Bello ya ɗaga min hankali. Ƙoƙari fa yake kai ni kotu. Ga kuma ɗan uwanki Sani shi ma yana jiran kuɗinsa. Kin gani?
To gaskiya malam ba zai yiwu ba. Yauwa, ba za ka siyar da gida ka samu a cikin bala'i ba. Ba zai yiwu ba wallahi.
Mariya, baki ji abin da na ce ba ne? Rai fa na ce zan siyar. Iya inda suka ja layin nan, iya shi nake so fa in siyar.
To ai malam, somu somu hauka zub da yawo. Ko? Tun da ka fara maganan za ka siyar da rabi, ai rabin ma wata rana ɗagawa za ka yi ka ce za ka siyar da shi.
Dan Allah Mariya, ki bar wannan magana. Hakikanin gaskiya wannan ɗin ma ni ma ba a san raina nake so in siyar ba. Sai dan kawai in yi ƙoƙari in fita daga cikin wannan ƙangin jarabawar da Allah ya ɗora mana.
A'a, kar ka ɗora wa Allah. Kar ka ɗora mishi, ba shi ya ɗora maka ba wallahi. Wadda ta ɗora maka tana can ƙauye. Ai kamata yi ka je ƙauyen ka titsiye su, su tattaro a haɗo abin da za a haɗa a zo a biya gaba ɗaya, ba wai a ɗora maka nauyi kai kaɗai. A ce duk uban kuɗin nan kai kaɗai za ka biya su ba.
Da Malam Isa zai sayar min da gidan nan gaba ɗaya.
Jingine wannan magana. Babban mutum ne.
Da na samu abin da nake so in kasafin gidan nan fidda irin
Kuma gashi ya tashi ya zo da kansa. Kin ga bai kamata in jingine shi in bar shi a tsaye haka.
To wallahi ba za ta saku ba. Yawwa.
Mu dan ja shi kaga rabin ma inda hali cinikin da kai ma ka ɗan rage. A matsayin ki ni na san da yake ciki.
Mariya, in tambaye ki. Gidan nan na waye ne?
Gida naka ne malam. Amma ai ko a addinance muna da gado a ciki da ni da 'ya'yana.
To ai sai ki bari sai na mutu tukunna sai ki samu haƙƙin naki. Yau Alhaji, da Allah ɗan yi haƙuri da Allah na tsaye da ku ko? Eh. Ka san magana ce idan ta shiga hannun mata sai ai ta ji gwalgwala ta ɗan abu ɗan ƙanƙani sai ai ta jansa. Yawwa. To yanzu a ina muka tsaya?
Malam Isa, muna nan akan bakanmu. In ka sayar da gidan nan miliyan 2.5, mun siya.
To gaskiya Alhaji ba zai yiwu ba. Miliyan 3 ma in ban da larura waye zai yanka gidansa ya ce zai siyar? Alhaji.
To Malam Isa, Dahuru, in haka lamarin zai kasance, me zai hana ka sayan min da gidan gaba ɗaya? Sai in baka naira miliyan 5,800,000.
A a a a, Alhaji. Alhaji, kai ƙoƙari. Ƙarin 800,000 lokaci ɗaya. Malam Isa, ka duba zancen na Alhaji ya yi ciniki.
Ba fa zai yiwu ba malam. Maganan sayar da gidan nan wallahi ba zai yiwu ba. Wannan ai zalunci ne miraran.
Mariya, me ya haka?
Ba wani maganan me haka ba, zan bari a cuce ni ba wallahi. Wallahi ba zan yadda a siyar da gida a banni da 'ya'ya ina yawo a gari hajaran majaran ba.
Ba na hana ki shiga abin da babu ruwanki ba? To koma ciki.
Babu inda zan je wallahi, ina nan ba zan je ko ina ba. Ehe, maganan sayar da gida ne dai ban amince ba. Kai kuma mai siyan gida, Alhaji wa kake da suna?
Ɗahuru, ka gaya masa, wallahi ko ya sai cikin gidan nan asara ya saya. Ƙara ma ya cire kansa daga maganan nan.
Malam Isa, da Allah ku ɗan yi haƙuri. Ina ganin mu je daga nan waje.
Babu inda za a je, Alhaji. A nan za mu yi maganan nan mu ƙare ta. Gidan nan fa gidana ne.
Eh, haka zalika ni ma gida nawa ne da ni da 'ya'yana.
Mariya, me haka ne?
Kun ga Malam Isa, Alhaji, da Allah duk mu yi haƙuri, mu je wajen. Mu je wajen zai fi, mu je.
Eh, gida ne dai ba za a siyar ba, kuma duk wanda ya siya ma asara ya saya wa kansa, saboda babu inda zan je, ina nan zama daram a cikin gidan nan. Yawwa.
Cikin zaɓi biyu.
Yawwa, ranka daɗe. Gidan nan dai gidana ne. Kuma babu wanda yake da ikon ya hana ni na sayar da shi idan ne niyya.
Malam Isa, in na fahimce ka, gidan nan kamar haɗin gwiwa ne kai da matar gidan.
Ba haɗin gwiwa ba ne, don tun kafin auro ta nake da wannan gidan.
Malam Isa, kaga Alhaji mai siye ne. Shi kuma Alhaji a ka'idarsa duk gidan da yake da rigima a kansa baya saya.
Wannan shine zancen, domin na ji matar gidan tana fuffurta wasu maganganu na tashin hankali.
Wallahi babu wata matsala, wai ma magana ta zaka ji ko magana ta? Lokacin da na ɗauko takardun gidan nan na nuna maka, sunan wa ka gani a jiki?
Gaskiya ne, sunanka muka gani a jiki. To amma wannan matar taka ce take tada jijiyan wuya, sai abun ya tsorata mutane.
Ka san abin da za a yi, Malam Isa? Yanzu za mu je da Ɗahuru mu yi shawara. Abin da muka shawarta, ka saurare mu, za ka ji mu.
To yanzu na ji magana. Yanzu na ji magana. Na gode sosai, Alhaji.
Ba matsala. To Malam Isa, Allah taimaka.
Gidan Yayi gida.
Gida fa yayi fa. Gida yayi. To ni yanzu Alhaji ina shago. Duk gidan kuka kai yanke, kawai ka zo ka same ni.
Yahaya, wai nawa ne wannan kuɗin?
Ga su nan a gabanka, Alhajin Allah.
300,000 ne.
Haka suke, Alhajin Allah.
Amma to yaushe za ka cika min ragowar kuɗin? Ka ga fa kayan nan sun daɗe da baka su.
Amma ai min alfarma, tsakiyar watan da za mu shiga zan cika ma kuɗinka. Wanda na ba kayan ne ba su sa min kuɗin ba, Alhajin Allah.
Ni ba ruwana da wanda ka bawa kaya ba su baka kuɗi ba. Kuɗina kawai na sani. Don haka na baka nan da sati 2 ka dawo min da kuɗina ko kuma in gurfanar da kai gaban kotu.
Sati 2 yayi kaɗan, Alhajin Allah. Inda yiwuwa hakan, a ban min dai adadin da na iba.
Ba zai yiwu ba. Sati 2n da ka ji na ɗiba ma, a wannan lokacin nake son kuɗina. In ba haka ba in yanko ma sammacin kotu, idan ta matse ka ka fito min da kuɗina. Domin gaskiya daga wannan lokacin an daina cuta ta in ƙyale mutum.
Wai nawa ne cikon kuɗin ne?
200,000 ya rage kuɗin. Ina kayan da aka kawo min daga Nasarawa? To tun su ne fa, ka san lokacin ana shirye-shiryen bikina. To su ne fa har yanzu bai cika min kuɗin ba.
Satin da aka rushe bikinka zaka ce, tunda dai biki bai yiwu ba.
Eh, to su ɗin, amma kuma har yanzu bai cika min kuɗina ba.
Malam Yahaya, yaushe aka sa lokacin da zaka shirya?
Ai min afuwa, ƙarshen tsakiyar watan nan na ce zan cika maka kuɗinsa.
To Allah ya kai mu. Je ka, na yi maka lamuni.
Na gode, Alhaji Ado. Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Na gode.
Sauka lafiya.
Wai kai Ado, me yasa kake yi min haka ne? Duk lokacin da aka cuce ni sai ka zo ka dinga bani haƙuri akan haƙƙina.
Bello kenan. Ga waɗanda ya kamata ka je ka riƙe su baka kuɗin ka, matsiyatan can da suka gama yaudarar ka suka hana ka ya, su ya kamata ka matse su baka kuɗi, ba irin waɗannan ba. Waɗannan abokan kasuwanci ne.
To ai su ɗin ma ko sama da ƙasa za ta haɗe sai sun biya ni wannan kuɗin wallahi.
A to wannan ya rage naka, saboda dai kuɗinka sama da ƙasa ba za ta haɗe ba. Yamma ta yi, tunda dai kasuwa ta tashi, gidan dambe ya kamata mu nufa.
Eh, ina ji kawai hakan za a yi. Ni kila ma ni ka san ni in na je gidan na fi samun nishaɗi.
Yara jalla gata na mai sama, jalla gata na Allah kama ba ido.
Amin, amin dan Aliko na Garba. Allah ba mu abinci, Allah haɗa mu da masu ƙaunar mu, masu ƙaunar sana'a da muke, dan Aliko na Garba.
Ya Ahadun kama ma bayi.
Allah amin, Allah ba mu abinci, gare ka muke neman Allah.
Rabana ahadun mai ida bayi ne Allah. Mu je mu kai girma Alhaji Bello.
Alhaji Bello ɗan komi.
A'a, Alhaji Bello ɗan komi. Ɗan yara mu tai mu kai zuwa Alhaji. Ɗan yara mu tai mu kai gaisuwa inda Alhaji Bello
Arkomi, Arkomi.
Yara mu tai mu kai gaisuwa Alhaji Bello.
Arkomi. Alhaji Bello Arkomi. Alhaji Bello Arkomi. Alhaji Bello.
Sai sarki.
Babban aminin Ado.
In ka ji ne ya sai gwamna.
Riɗi da wake.
Ai Alhaji Bello Arkomi.
Na safiya, na safiya, masu kuɗin riɗi da wake.
Zaki ba gaba da gaba ba.
Masu kuɗin riɗi da wake da gero da dawa.
Babba mutum na tafiya, na gode Bello.
Ko sun iya ba ne sun yadda.
Aba Bello Arkomi, ko ba ka yaya asara.
Billahi lazi.
Shi ya zane ce ba rabo da gwani ba.
Kafin a mai da kamata ya
Kafin a mai da kamata ya da wuya.
Kai yanzu sai ka ɗauki dubu mai kanka bada a nan.
Ado, yanzu baka ji kirarin da yake yi min ba?
Kuma daga yi maka kirari shi kenan sai ka fara almubazzaranci da kuɗi.
Kaga, ni fa duk wanda ya taya ni alhinin rabuwa da Safiya dole in jika shi da nerori. Ni fa ba almubazzaranci nake yi ba. Ni wannan kuɗin da ka ga na kashe ko sun fi haka, gara in karɓo su a hannun wannan ƙananan mutanen in zuba su a damben nan.
Miliyan 2?
Kwarai kuwa, wallahi gara in karɓe su in zo in sa su a damben nan a cinye su.
Alhaji Bello Arkomi.
Zakin safe ya mu kai girma. Zakin safe ya da rana ta yi. Zakin safe ya da rana ta yi. Sannu Alhaji Bello Arkomi. Ayya.
Kainuwa da shan Allah, kainuwa da shan Allah.
Kainuwa da shan Allah ne, ba dai da shan mutane ba. Kainuwa da shan Allah ce, Ba dai da
ba da shan mutane ba. Arkomai.
Dutsen tsakar ruwa baka san tudu ana rana ba.
Na safiya.
Dutsen tsakar ruwa Bello baka san tudu ana rana ba. Aha.
Dan saboda Allah abin da kika yi Mariya kin kyauta kenan?
Da gangan ki yin abincin dare? Dan mu kwana da yunwa da ni da ke da yaran?
A'a, ka kwana da yunwa dai ma. Isa. Ehe, ni da 'ya'yana mun riga mun ci abinci. Na lura a cikin gidan nan dole in ɗaura ɗamara. Don wannan hanyar da ka ɗauko, nema kake ka samu a cikin masifan da abin da muka fi ƙarfin sa ya fi ƙarfin mu a gidan nan.
Wato na fuskanci abin al'amarin nan naki ya fara wuce kima. Ki tozarta ni a gaban mutane, ki wulaƙanta ni. To wallahi wannan al'amarin naki ya fara ya ishe ni.
In wulaƙanta ka in tozarta ka fa kace Isa. Ai wadda ta wulaƙanta ka ta tozarta ka tana can. Wadda ta samu a masifa da bala'in da har abin da muka fi ƙarfin sa yake nema ya fi ƙarfin mu a cikin gidan nan.
Wato Mariya, abin da nake so ki gane shine gidan nan gidana ne, ko kina so ko ba kya so sai na sai da shi.
Isa kenan. Kaga gidan nan na ci gida. Wallahi baka isa ka sayar da shi ka sani ina gararan ba da 'ya'ya ba. Ai na gaya maka a gaban macutan da suka zo siyan gidan.
To wai da kike ta ɗaga murya ce miki aka yi idan na sayar da gidan nan kuɗin zan sa a gaban cinye?
Oho dai.
In ma da kin kwantar da hankalinki, idan na sayar da gidan nan aka yi sa aka sai gidan nan miliyan 7, kin ga miliyan 2 in ɗiba in sallami Bello da su. Sannan ga ɗan uwanki Sani shi ma in sallame shi. Ragowar kuɗi kuma in samu in sallami banki. In na sallami banki kin ga duk albashin da zai shigo fa nawa ne. Sai in je in sai fili mu kama gidan haya mu jira mu ga nan da shekara 2 mai Allah zai yi.
Shafa labarin shuni kenan. Sunan wani tsohon shiri da aka daina yi a gidan rediyo wai shafa labarin shuni. Ni kaga tafiyata.
Mariya! Mariya!
Allah gatan bawa, bawa gatan aiki.
Na baba.
Sa'ai ma. Barewa ta mutu saura 'ya'ya. Idan mun kama ɓauna, to wa zai ci wa zai gasa ta?
Na baba. Na baba.
Indo ya zaki zo ki kashe min wannan kiɗan mazan, ina jin nishaɗi da shauƙi.
Ya ba zan kashe ba, tun da zan wuce nan wurin nake maka magana baka ma ji ni ba, yanzu kuma da na zo sau nawa na kira ka baka ji ni ba.
Amma dai kin san cewar idan ina jin wannan kiɗan mazan bana ji bana gani. Kin ga wannan kiɗan? Kai! Ai wato gaba ɗaya ya sa abun ma da na manta shekara 7 ya dawo min. Wata farauta da muka je dajin Falgore. Kin san in muka shiga wannan jejin, ni fa in na murza al'amurana idan na bi barewa, in sai na ma wuce ta, sannan a ce ka wuce ta, ka wuce ta, sai in dawo. Lokacin ina mai dawa, amma yanzu na zama mai dawa mai gidan Indo.
Ka ga na baba, ba maganar tarihi ya kawo ni ba. Magana na zo miya akan yarinyar nan Safiya. Tun jiya da ta shiga ɗaki, har yanzu bata fito ba.
Lafiya dai ko?
Kukan nan dai take ta yi, sai ka ce wacce aka aiko wa mutuwa.
Eh, na ga alama. Ai jiya da daddare na ji karen magaji yana haushi. Na fito daga ɗaki na leƙa ƙofar gida. Da na dawo zan shiga ɗaki ina jin shashshekar kukanta. Ki je ki bata haƙuri, ki bata baki. Domin ba mu muka ce ta faɗa a jarabawa ba, ko ba mu muka kada ita ba. Ta samu a gaba ta riƙa mana wannan koke-koken?
Amma ni sai in ga na baba da kanka ka je kai mata magana.
Indo, kin fi kowa sanin halina. Da sanyin safiyan nan yanzu yanda kowace jijiya a jikina ta motsa albarkacin wannan kiɗan mazan. Ina tabbatar miki idan na shiga fa ba in ta ƙi jin magana ta to ba za ta ƙi gani ba, domin bal za ki ji daga cikin ɗaki na ɓaɓɓallata.
Subhanallahi.
Ke ki je ki mata magana.
To shikenan. Na san za ka aika.
Safiya, wai don Allah ba za ki daina wannan kuka da tashin hankalin da kike yi ba saboda kin faɗi jarabawa? Tun jiya fa kike kuka, kin ƙi ki sha, kin ƙi ki ci. Ai ko mutuwa aka aiko miki da shi, iya abin da za ki iya yi kenan, ya kamata a ce kin sadu da haka.
Inna, kar ki manta fa. Faɗuwa jarabawa nan da na yi yana nufin duk shekarun da na yi a makaranta sun tashi a banza fa.
To amma ki yi haƙuri, ƙaddarar ki haka ta zo. Saboda wannan tashin hankalin da kike ta yi, ni ma za ki ɗaga min nawa hankalin. Kuma Safiya, kin fi kowa sani. Idan kika ƙi kwantar da hankalinki, kina iya tayar min da ciwo na.
To shikenan Umma. Kawai dai idan na tuna irin burin da kike da shi a kaina ne, da yadda nake burin in tsara rayuwata nan gaba, har ma da yadda nake so in saki farin ciki. Duk wa'innan fa sun ruguje.
To, ki yi haƙuri. Ƙaddara ba yanda ba ta faɗawa bawa. Ki sa a ranki ƙaddarar ki ce haka. Amma ki daina tashin hankalin don Allah, domin tashin hankalin ki daidai yake da tashin hankali na sau dubu. Ki yi haƙuri.
Salamu alaikum. Salamu alaikum bayin Allah, sallama nake yi.
Wa alaikumus salam, wa alaikumus salam, sannu da zuwa. A'a, ke ce da hantsin nan haka?
Gani kuwa, kin ganni, ni ce mana.
Baƙuwa aka yi tana ta sallama baka ji mu ba.
Mariya, ke ce a wannan lokacin? Ke, Indo, ɗauko tabarma ta zauna.
A'a, ni na baba ba zama ne ya kawo ni ba. Yauwa, bana wani buƙatar ta ɗauko min tabarma. Ina gama abin da ya kawo ni zan juya in tafi.
Mariya, lafiya dai ko?
Tunda kuka ganni da hantsin nan na duro gidan nan, ai kun san ba lafiya ba. Asirinmu yana nema ya tono. Muna cikin masifa da bala'i. Ana nema a tona mana asiri ni da 'ya'yana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru Mariya? Mutuwa aka yi?
Ki kira ni. Oh, wow. Hi love. Yanzu fa nake shirin in ce bari in kira ki domin jin muryanki.
Ni ma gani ne baka kira ni ba. Shine nace bari in kira in ji ko na yi laifi ne.
Haba, ya kike irin wannan maganar ne? Ai ke baki a laifi. Ni ne ma zan ce na yi laifi saboda ban kira ki ba.
Yanzu dai ba wannan ba. Ka yi breakfast?
Well, not yet. Amma dai ma yanzu nake shirin yi. Sweetheart.
Ba mu yi ba. Muna jiran house help ɗinmu ne ta kawo mana yanzu.
Wow. What a coincidence. Ko in ce lovely coincidence. Abin da ke shirin yi ma ina shi nake shirin yi. Hold on, ina zuwa. Kina ji, babe? I think nan da 30 minutes. Insha Allah, I'll be with you.
To shikenan, sai ka ƙarasa.
Auntie, please let me speak to him.
Okay, babe, ga Shahida za ta yi ma magana. Okay.
Hello, ya Mansur. Good morning. Dan Allah, ya ma sunan wannan anime ɗin wanda na ji kana faɗa wa abokinka?
Wow. Ashe ke ma fan ɗin anime ce. No wonder you are smart ai da ganinki. Sunan shi Demon Slayer Infinity Castle.
Yes, Demon Slayer Infinity Castle.
All right, take care. Let me check what's cooking, bro.
Kun ga irin masifan da kuka jefa mu a ciki ko na baba? Kun ga irin bala'in da kuka jefa mu a ciki, masifan yau daban na gobe ma daban. Kun gani ko?
Ku yi haƙuri Mariya. Na san cewa Safiya ba ta kyauta ba. To amma ya za mu yi da aikin ƙaddara?
Bayan bashin banki da ya je ya ciyo, ya saya mata kayan ɗaki. Yanzu maganar da ake ciki, duk wata sai banki sun cire kuɗi a cikin albashinsa. Naira 14,000 fa da ita yake tsira. Me naira 14,000 za ta yi mana tsakani da Allah?
Gaskiya kam. A dai wannan lokacin, wannan zamanin, 14,000 ga magidanci Ba za ta yi masa sati ba.
Yanzu ba ma wannan ba. Bello ya ce in dai bai biya shi kuɗinsa naira miliyan 2 da wannan yarinyar da take jina a zaune ta ci ba, wallahi sai ya kai shi kotu. Kuma ko kwandala ba zai cire a cikin miliyan 2n nan ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Miliyan 2.
Eh mana, ƙarya aka mata? Ba ga ta nan a zaune tana ji na ba. Ai ya ma rage. Banda uban tsiren da ta riƙa ci da kayan makulashe, ga kuɗin mota, kullum fa sai ya bata kuɗin motar da za ta tafi makaranta. Ga sauran kyaututtuka. Takarda guda, baka ga doguwar takardar da yayo ba, duk a cike, duk ita ta ci. Ba tana ji na da kuɗinta ba.
Lalle wannan abu ya girmama. Wannan yarinya, wannan yarinya, wannan yarinya. Kin jefa mu a bala'i.
Yanzu gidan da muke ciki ni da 'ya'yana shi ya ce zai daga ya siyar. In ya siyar da gidan ba shi kenan ya tona mana asiri ba.
Mariya, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ɗan saurare da Allah ya haƙuri. Ki yi haƙuri, an san ba a kyauta ba. Amma abin da nake so in gaya miki, da kaina zan kira Malam Isa mu tattauna da shi. In hana shi sai da wannan gidan. Sannan sai mu ga kuma yaya za a yi, ta ina mu za mu shigo mu ba da tamu gudunmuwar.
To ai sai dai kuma kada a ƙara, amma tuni ya kawo masu sayan gida ma.
Ki ɗan tsaya da sha mana. Ya Mansur, ka ɗan yi murmushi.
Yanzu duk murmushi da na bai ba. Ai ma za ki magana murmushi, ga ta nan. Ita za ki magana, ita ce ita take da cow face.
Ba wani nan. Ai ka san dai na fi ka yawan murmushi ko?
Okay, let's snap.
Okay, say cheese. Kun yi kyau sosai. Yawa to.
Alright.
Mu gani?
Ya Mansur, ga tab ɗina. Ya ma suna wannan fim ɗina wanda ka faɗa min?
Okay.
Na kasa sauke shi, please kaɗan.
Okay, na zuwa Demon Slayer Infinity Castle. Let me search for you. Ah, to ake subscription ki ma ya ƙare.
Oh, haba, no wonder.
Don't worry, let me renew for you. Na zuwa.
Thank you.
Where's my card? Oh, actually, let me check it for you. Don't worry.
Sun yi kyau?
Sun yi kyau sosai.
Okay.
Mariya, kamar yadda na gaya miki, in Allah ya yarda ma hakan ba za ta faru ba. Ni daga nan zan yi iya duk yadda zan yi ƙoƙari in tabbatar ba a sai da gidan nan ba.
To shi kenan.
Ah, Jibo.
Baushe.
Don Allah ka ɗauke ta. Don Allah tasha za ka kai ta. Wannan naka ne. Wannan kuma da Allah in ka shiga tasha ka samu Ɗahiru sarkin tasha. Don Allah ka ce baƙuwa ce daga gidana. Don Allah a sa ta a mota wacce za ta tashi da wuri. Kuma a sa ta a gaba don Allah. Ka tabbata da Allah an yi wannan abu. Allah ya kiyaye.
Amin.
Kwantar da hankalinki. In Allah da duk yanda zan yi, zan yi duk yanda zan yi. To Allah ki kwantar da hankalinki. Kuma gaida mai. Jarabar duniya. Wannan jarabar duniya.
Sannu Umma.
Yawwa, sannu.
Ko in ɗebo miki ruwa ki sha?
Sannu, kawai ci gaba da ni.
Yawwa, assalamu alaikum. Sannu, ya jikin? Kai, na samu da ƙyar na lallaɓa ta, da ƙyar ta koma.
To, Safiya, ɗan ba mu guri.
To.
Sannu.
Yawwa.
Yi a hankali. Wannan lamari dole mu san matakin da za mu ɗauka a kan shi.
Gaskiya lamarin da Mariya ta zo da shi ya sa ni cikin ɗimuwa da damuwa.
Akwai damuwa fa. Damuwa dole ta dame ki, mu ma ta dame mu. Amma fa dole fa mu yi duba na tsanaki mu ga yadda za mu bullo wannan al'amarin.
Bai kamata mu bar Malam Isa a cikin wannan yanayin ba. Ya kamata mu san abin yi. Ka san shi zama a birni a ce maka ba muhalli ba daɗi. Akwai tashin hankali.
To amma Indo.
Na'am.
Ke a shawarar ki wace hanya za mu bi mu ba da tamu gudunmawar akan wannan al'amarin?
Ni a nawa ganin da na sai da wannan gonan nawa na ƙauyen Kureke. In ya so sai in ba shi kuɗin. Kaga sai ya sallami Bello, ragowar kuma sai ya san abin da zai yi da shi, tunda dama bara an taya gonar naƙi. Kaga yanzu sai a tallata musu ko?
Haka ne. Haka ne, in kika yi haka kin kyauta. To amma shawarar da zan baki, kafin ki yi wannan abun ki dakata tukuna. Ki nemi Malam Isa ki sanar da shi, in ya so abin da ya ce sai a yi, ko kuwa ke gani?
To shi kenan, abin da ka ce a haka za a yi.
Na zuwa. Ngoya kira shi. Na kira.
Malam Isa, Mariya ce ta zo ta gaya mana halin da ake ciki. To gaskiya na ga bai kamata a ce mun barka a halin da kake ciki ba. Ya kamata a tallafa maka.
Dan Allah dan Annabi Indo ki saurare ni. Maganar sai da gona da aiko min da kuɗi duk ki jingine su a gefe. Dan wallahi ko kin siyar kin aiko min ko sisin kwabanki ba zan karɓa ba.
Ba a yi haka ba Malam Isa. To, ni na gane tun da har shi Bello ya fara yi maka barazana kuma yana cewa a biya shi kuɗin shi, ni ina ganin bai kamata a baka haka ba.
Abin da nake so da ke Indo, wannan magana ki jingine ta kamar yadda ne miki bayani tun farko.
Ba a yi haka ba Malam Isa.
Abin da baki gane ba. Maganar sai da gidan nan ba ta da alaka da biyan kuɗin Bello. Wata buƙata ce ta ƙashin kaina da ta taso min.
Oga, an gama wannan aikin.
Yawa.
Hello?
Eh.
Hello? Malam Isa.
Daga yanzu maganan nan kar a sake taso da ita. Mun gama ta fakat.
Ai Alhaji, tun da suka zo suka same da maganar cinikin gidan nan, jikina ya sanyi. Ai duk wani gida da za a ɗaga a unguwar nan a siyar, ni ake samu.
Kaga da huru, ka bincika ka ji nawa aka yi wa gidan kima, in ya so daga baya ka kira ni ka gaya mu.
Haba Alhaji, wani bincike kuma bayan na gaya maka cewa ni ne dillalin gidan ma?
Wani irin masifa da bala'i ne ban gani baki mun a gidan nan ba? Eh? Duk inda ake gani na da mutunci sai da kika je kika zuban min da shi.
Kai Abdallah, tashi, kun fasa zuwa Islamiyyan. Tashi na ce. Je ku cire kayan, an fasa zuwa Islamiyyan. Ku haɗa ku cire kayan ku kai da walida, ina zuwa.
Ban aike ki ba, ban tura ki ba. Haka kawai kika zari kafa kika tafi ƙauye, kika je kika zuban min da mutunci a wurin Indo da mai gidanta.
Au. Su mutunci manya. Kai ka ɗauka har wani mutunci ne da kai? To bari ka ji in gaya maka wallahi. Kaf garin nan ba wanda bai san yadda wannan matsiyaciyar yariyar Safiya ta tona maka asiri ba.
Mariya, ki iya bakinki. Ki iya bakinki. Kar ki ƙara kiran Safiya matsiyaciya domin ya tace ni na haife ta. Wallahi in kika ƙara zan yi miki abin da zai baki mamaki wallahi.
Matakin me malam? Yau cika ce in tattara kayana in tafi gidan ubana? To ko baka faɗa ba malam, zan bar maka gidanka. In ya so ka tattara gidan ka kai wa babar Indo ma ba Indo ba. Abdallah, kun canza kaya?
Ai ka kwantar da hankalinka. Zan sanar da kai duk wani abu da ke faruwa akan cikin gidan nan.
Tafi. Kai Abdallah, ka tsaya, saurin me kake yi ne?
Alhaji, minti 1 zan kira ka, minti 1 zan kira ka.
Mu tafi.
A Hajiya Mariya, unguwa za a yi haka sakalin yammacin nan?
Barka ka dai.
Ko tafiya za a yi ne?
Abdallah, ka tsaya mana.
A'a, to akwai matsala. Tun da na ga fuskar matan nan kamar an sassaƙo ta daga jikin bishiyar maɗaciya. Akwai damuwa. Alhajin Allah.
Abin da ya sa na kira ka, ina gona ta ta hiyar kudu. To ita ce nake so a haɗa min 'yan ciro su je su min aiki a can.
Baka da matsala Alhaji. Ai ko bara ma dama mu muka ma aiki.
Yawwa.
To amma fa yanzu ka san al'amura sun riga sun canja. Abin da na biya bara ba shi zan biya yanzu ba.
Ah, to dama ya za a yi ka biya abin da ka biya bara? Ai abubuwa sun canja. Ƙari za ka mana ai.
Babu magana ƙari.
Kuma?
Ƙwarai da gaske.
Haba Alhaji.
Mutum 20 nake so a haɗa min. In kun yarda, a kwana 2 nake so ku je ku gama aikin nan.
Mutum 20?
Yawwa, sai su je su min aiki.
Ba ka da matsala.
Idan kun yarda haka, shi kenan. Idan kuma ba ku yarda ba, sai in je in nemo wasu.
A'a, a'a, duk bata kai mu ga haka ba. Kowa ya sani duk garin nan ni nike maka aiki. Bashi za a yi a hakan.
To alhamdulillah. Amma ka nemo masu aiki sosai, kar ka nemo malalata fa.
Haba, ka san fa ma'aikata na.
Yawwa, to ba na son lalaci.
Wai Indo, wani saƙo ne kika ce Mariya ta turo Safiya?
Safiya, ɗan sa masa ya ji.
To.
Hankalinki ya kwanta, Safiya. Kin ji? Kin samu natsuwa yanzu. Kin tarwatsa min gida, kin tarwatsa min farin cikin da yake cikin gidana. Kin sa mu a cikin ukuba da masifa, kin jawo gidan da muke ciki ma ana nema a ɗaga a sayar. Duk da wannan masifan da kika sani a ciki, Safiya, hakan bai ishe ki ba.
Lalle wannan al'amarin ya girmama. Ke, yaushe ta turo miki wannan saƙon?
Ɗazu ne bayan la'asar.
To amma shi Malam Isa me zai sa ya ɗau wannan matakin?
Safiya, tashi ki shiga daga ciki. Na baba, ni kaina abubuwan nan sun ishe ni. Wallahi abin gaba ɗaya ya sha min kai. Ni ban san ma meye abin yi ba. Amma kai yanzu wani irin mataki kaga ya dace a ɗauka?
Indo, ku ɗan bani lokaci, zan yi nazari akan abin.
Shikenan.
Safiya, don Allah ki daina kukan nan yanzu. Crying won't solve any of your problem. Yanzu so nake ki samu ki nema wa rayuwarki maslaha. Duk abubuwan nan da ke faruwa fa, ki jingina su a gefe. Ki fuskanci abin da ke rayuwarki.
Fauziya, ba za ki gane abin da nake ji ba ne. Ni kaɗai na san irin bala'in da nake ji a raina, Fauziya.
Duk da haka Safiya, kukan nan da zai fitar miki da damuwar da kike ciki ba.
Fa ina ji rayuwata ta zo ƙarshe ne. Ji nake kamar zuciyata za ta fice, Fauziya. Duk irin gatan da Baba Isa ya so ya nuna min, amma ki kalli halin da na jefa shi a ciki na baƙin ciki. Na tarwatsa mishi familin shi.
Ni dai, the only advice I can give you, wayannan problems ɗin ki ajiye su a gefe, ki fuskanci jarrabawar ki. Just make sure you make your carry over. Kar ki manta, ita ce fa damar ki ta ƙarshe. Idan kika yi haƙuri, za ki passing jarrabawar nan, sai ki samu aiki. Kin ga duk abin da iyayenki suka rasa, za ki iya dawo musu da shi.
Kina ganin hakan zai iya faruwa a gare ni?
Hatta gidan da kika ce za ki siya, za ki iya gina musu wanda ya fi wannan. Ki dawo musu da abin da suka rasa.
Fauziya, gani nake kamar ni ban isa a rayuwa ba. Tunda mutumin nan ya shigo rayuwata, komai nawa ya tarwatse. Farin cikin da nake tunanin zan samu, ashe duk mafarki nake. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
A'a, Safiya, ke ce da sanyin safiya haka?
Ni ce, kawu.
Yawwa. To sannu da zuwa. In ce ko lafiya?
Ba lafiya ba, kawu.
Zuwa ne don Allah ka yi haƙuri ka yafe mu.
To shikenan Safiya, ga ɗakin ki can ai sai ki shiga.
Yawwa.
Da baba na Indo.
Eh, Halilu.
Wannan bindiga ai lafiyar ta kalau. Me kuma kake so a ƙara mata akan yadda take ɗin nan?
Malam Halilu, na kwana biyan amfani da ita ba. So nake a duwasa min ita, a duba duk inda take a toshe. A tabbata komai ya buɗe. Yanda idan na zuba 'ya'yan Boris, in na ja kunama ƙwaya ɗaya, da abin da ya taɓa ya tashe shi daga aiki.
To banda abinka, kai da yanzu ba farauta ma kake fita ba, me kuma na wani ƙara wa bindiga ƙarfi?
Kai, Halilu kenan. To ai Halilu, dole mutum ya shirya ko da yaushe saboda mugun dawa da mugun gida.
Sai ka ce wani mai shirin ɗaukar fansa?
Malam Halilu, duk akwai abu a raina fa, kawai gyara mun bindiga. In ji ta fayau.
To zan ƙara ma ƙarfi a kunamar. Sannan kuma dole ne sai ka sai manyan bursa. Domin ta haka ne kawai gaskiya kawai za ta ringa ma abin da duk kake so.
Fara gyaran tukun.
Duk da haka kawo, don Allah ni da ina neman alfarma. Ka yi haƙuri ta dawo ɗakinta. A tsawon rayuwata ba ku taɓa samun saɓani ba sai a kaina. Don Allah kawo, kar ku rabu.
Kamar da yadda na gaya miki ne, Mariya, ni ba ni na ce ta tafi ba. Ita ta zaɓar wa kanta ta tafi. Kin gan kuwa, tunda ita ta zaɓar wa kanta, ai kin ga ba zan hana ta ba.
Ni dai ina neman alfarma. Don Allah ba don ni ba kawo. Ka yi bikonta ta dawo ɗakinta.
To shikenan. Zan je gidan nasu. Zan tabbatar ta dawo gidanta.
Na gode kawo.
Dama Safiya, ko baki zo ba, na ne in kira ki a waya. Dan na ji labarin abin da ya faru. An ce wai kin faɗa jarabawa.
Eh, gaskiya ne kawo. Amma nan da wata 4 zan sake zana wata. Za mu zauna da 'yan bayanmu.
To, abin da zan baki shawara a nan shi ya kamata ki mai da hankalinki, ki tabbatar kin ci jarabawan nan. Idan ma zaman naki a ƙauye ba zai baki damar ki karatun ba, sai ki tattaro kayanki ki dawo. Ai daman kina da ɗakin ki.
To insha Allahu kawo, zan gaya wa baba na baban ka ce in dawo.
Shikenan, ga ɗakin ki nan.
Ka bar shi kawo, bari zan yi.
A'a. A'a Safiya, daga zuwanki za ki kama aiki? Ai da kin bari kin je kin huta tukunna ko? To na gode.
Ayyo Allah. Ai yau in dai Isa bai bani kuɗi na ba, sai na kulle shi kuma babu abin da ya sha min kai.
Yo ai magana ta ƙare. Tunda dai an saka gida a kasuwa, yanzu a yi mana sallama da shi, in ya fito sai mu ji zai mana ciko ne ko mu ne za mu yi masa ciko.
Yawwa, wannan shawarar taka mai kyau ce Alhaji Ado. Kaga mu da muke nan sai mu zama shaidu kuma a bamu la'ada.
Dahuru, shiga ka fito min da shi yanzu yanzun nan. Dan yau ɗin nan zai gane waye Bello.
A'a Alhaji, a dai bari a samu yaro tukuna sai a aika.
Yau zai ga rashin mutunci na. Kuma ni da shi sai kuma ma zan iya ɗaga masa ƙafa.
Mutuniyar ce kenan.
Ɗan kamun lemo mai sanyi da Allah.
To shi kenan, an gama.
Haba sama. Masoyiyata, ke ce nake so. Masoyiyata, ke ce nake so. Ba ke ba akwai damuwa.
Faruwa zana fara gina soyayya, hanta da jini ba su rabuwa, ni da ke babu zancen rabuwa. Idan babu ke zan shiga damuwa, babu ke zan shiga damuwa. Zuciya ki ta sani da ni, kar ne baki ba da ni. Zabi ɗaya ne da biyu, karki biyu babu biyu. To in ba ke ba, dole ma na kauce. To in ba ke ba, za na koma ƙauye. Masoyiyata, ke ce nake a cikin zaɓi biyu. Masoyiyata, ke ce nake a cikin zaɓi biyu. Ba ke ba, akwai a cikin zaɓi biyu. Ba ke ba, sai dai rijiya. Ah, ikon Allah, yau na faɗa cikin soyayya, yau na ga wacce tafi Hafsat, Halima ta zi iya soyayya. Manta da mai Vespa, zo ki hau sabuwar Benza. Shey you know say the love wey I get for you ya fi kyautar mota. Yeah. Last night in my dreams, it was you that I saw. Mba ke ba, wallahi sai rijiya, ya, ya. Mba ke ba, wallahi sai rijiya, ya, ya. Mba ke ba, ina zan sa kaina na. Masoyiyata, ke ce nake a cikin zafi. Masoyiyata, ke ce nake a